Ina wa Allah mai kowa mai komi godiya da ya ba mu damar saduwa da shi mai martaba Sarkin Junju, Sarkin Musulmi. Ya mun tantamna bisa al'amuran da wannan ƙasar mu take ciki a yau, tana buƙatar wato samun mafita kyakkyawa cikin nutsuwa. Shawarar da ya kawo, ina mishi godiya, kuma ina wa dukkan sarakin gargajiya na ƙasarmu matuƙar godiya kuma da girmamawa da wannan kulawa kuma da wannan shawara da suka kawo. Ni kan kaina, ni ma zan yi shawara domin mu taimaka wajen huddo wannan ƙasa tamu daga cikin wannan hali wanda kowa ya san shi yanzu, mu 'yan cikin Nijar kuma har dukkan duniya duka ƙetare. In kun lura cikin kwanakin wannan, ba a zancen komi in ba matsalar da Nijar take fuskanta da sauran barazana da ake yi. To lalle ina mishi godiya, ina wa sarakin gargajiya gaba ɗaya na ƙasar mu godiya da wannan initiative kuma da wannan shawara. Kuma kamar yadda nace, ni ma zan yi shawara don kuma Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi ya kama mana, ya yi mana jagora. Allah ya ba da sa'a, Allah ya kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya cikin ƙasarmu.
Général Abdourahamane Tiani, président du Conseil. Ya ce a gaida ku kware-kware, kuma yana tsaro, yana gaida ku har ba iyaka. Ya ce a gaya muku, a gaya muku ku yi ƙoƙari, ku ƙara ƙoƙari. Ku ƙara ƙoƙari, ba ja da baya. Ba ja da baya sai radda aka ce duka waɗannan sojin na nasara sun taye su. Radda nasaru wannan Faransai sun ka taya su, rannan kuma muna komowa yadda muka ce terrain. Muna komowa mu yi muku godiya. Yau mun zo mu gaida ku, mu ƙara gaida ku, mu ƙara ƙarawa muku ƙarfi. Saboda ku ƙara riƙa su, ku ƙara tsare su, ku ƙara hana musu jin daɗi.